يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة ما سكلموا da sauraronmu a wannan tasha na Wisal Hausa TV, muna muku barka, muna muku maraba da lale lale da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri mai taken ibada da hukunci. Shiri ne da muke gabato muku da abubuwa da dama wanda suka shafi alaƙar mutum da Ubangijinsa da kuma alaƙar mutum da ɗan uwanshi mutum. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata muna tare da babban baƙonmu ne, Malam Sha'ibu Salihu Zaria. To a wannan karo ma, akar makalla, da ni da masu kallonmu muna sake yin maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan fili.
Assalamu alaikum Malam Abubakar, ni ma ina muku marhabin da haɗuwa da ku a wannan guri mai albarka.
To masu kallonmu, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata Malam ya yi ta bayani, ya koro bayanai akan abin da ya shafi aiboba da akan samu bayan an yi aure. Malam ya yi dogon bayani akan haka ɗin. To a yau a daidai inda za mu tashi shine abin da ya shafi mahangan shari'a dangane da abin da ya shafi ya mutum wanda yake neman aure zai kalli wacce yake nema ɗin. Za mu ji daga bakin malam menene shari'a ya tanada akan haka ɗin. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalamu da sauraron mu, kamar yadda shugaban wannan shiri ko kuma jagoran wannan shiri Malam Abubakar Isa ya tambaya, na san wannan tambayar ta samu asali ne sakamakon abin da muka ambata a shirin da ya gabata na illolin da ake iya haɗuwa da su bayan an yi aure. So da yawa akan ɗaura aure, bayan an ɗaura aure sai mutum sai ya ga matar tana da wata illa, ko kuma ita matar ta ga mijin yana da wani illa. Muka ba da misali irin auren da ake yi, kila shi wanda yake neman auren mutum ne mai addini kuma yana son mai addini, sai ka ji ya ce da Allah yana son a samu shi wata ustaziya mai niƙabi da hijabi.
To Haka tukati.
Yawwa, haka tuƙati, wato wata mai tsoron Allah. To shi kuma al'amuran aure bayan tsoron Allah kuma ana akwai ɗansu abubuwa da yakan fusgi mutum ya zauna da mace ko kuma ya haƙuri da ita. To ba mamaki ya je ya aure ta, sai daga baya sai ya ganta kila tana da ido ɗaya, ko tana shanyayyar ƙafa, ko kuma dai tana da wata naƙasa. To wannan yasa ita shari'ar musulunci ta ba mutum daman lokacin da zai nemi mace aure to ya kalle ta. To sai dai kallon wacce za ka aura, malamai sun sa mishi ƙuyut, wato akwai wani dabaibai, ba wai an bai shi ba ne a saki. Malamai sun yi saɓani, magana mafi inganci kuma magana wacce tafi shahara, jamhurin malamai sun tafi ga cewa idan mutum yana neman mace aure to an halasta mishi ya kalli abin da yake bayyana a jikinta galiban, kamar fuskanta, tafin hannunta, ƙafarta da wuyanta. Kaga wannan yake nuna mana halal ne idan mutum yana neman mace aure Ya nemi izinin a bashi magana da ita aka bashi, to idan zai je taɗi gurinta, to ya halasta ta zo ba tare da ta sa hijabi ba. Da aka ce ta zo ba tare da ta sa hijabi ba, to ya zama ta sa sutura na mutunci, ya zama ta sa riga normal riga irin wanda al'adar mu ta san mace mai mutunci tana sawa, ta ɗaura zani.
Na'am.
Kai ya zama ta sa irin wato rigunan nan matsatsu ko ta sa skirt matsatsi, saboda al'umma ta shiga cikin wani halin na ƙaƙanikayi. Wato Malam Abubakar, bana mantawa, ni sana'a ta ɗinki ne. Lokacin da muke koyan ɗinki muna ƙanana, abin da ake ɗinka ma mace riga, tsawon rigar mace inci 45.
Na'am. Inci 40.
Wallahi Malam Abubakar, inci 45 ɗin nan kaman jamfa ta mutum, babbar riga jamfa.
Eh.
Mafi yawancin mutane za ga jamfar rigar su inci 40 ne zuwa 45. Wallahi haka da ake ɗinki lokacin da muke koyan ɗinki. Yau da gobe, yau da gobe, ana ganin an waye, sai ga mace tana ana ɗinka mata riga inci 36.
Ta.
Aka dawo inci 30, aka dawo inci 24. Yanzu magana da ake yi, mata suna ɗinka riga inci 18.
18.
18. Za ka sai ga wata rigar ba ta wuce iyakan cibiya ba. Ko da aka ce idan mutum yana neman mace aure, ya halasta ta fito ba tare da ta sa hijabi ba. Wannan kuma ganin farko kenan, ba wai duk lokacin za a zo taɗi ta fito ba, a'a, domin fitowanta ne zai sa ya ga wuyanta, ya ga kafanta, ya ga dai ainihin yanayin jikinta, wanda wannan zai iya ba shi damar ya ga lalle wannan tayi ko kuma wannan ni ba min ba. To kaga tun farko in ya ga abin da bai mishi ba, to gare ya haƙura, madadin a ce an ɗaura aure kuma ya sake ta.
Na'am. To shi wannan malam, irin za su keɓe ne koko za a zo ne a gaban mutane, koko wurin da dai gairu urda littuhuma misali?
Yawwa, shi ne gairu urda lil tuhuma, wato duk inda irin wannan haɗuwa za ta kasance, to guri ne wanda ba zai iya yiwuwa shaidan ya iya cin galaba a kansu ba. Alal misali, mutum yake neman yarinya aure, to shikenan sai ya zo gidansu a falon babanta. To kaga falon babanta kila kuma a buɗe window, a buɗe ƙofa, yawan da duk wanda zai dan wuce yana iya dan hango su, yanda kaga ba su keɓe inda daga shi sai ita ba, kuma shaidan zai shiga tsakaninsu.
Eh, za eh.
Ko kuma ya zama suna zaune a wani guri amma akwai wani yaro mai wayau, irin yaro mai ɗan shekara 18 haka,
To fa. Bodyguard kenan.
wani bodyguard haka wanda zai dan zama wani garkuwa, ko da ke shekara 18 ya ɗan yi girma tun da kila ya balaga, amma dai irin yaron nan ne masu wayau wanda ya kai shekara 12, 13.
Wanda zai iya rugawa ya nemo agaji.
Yawwa, kada a kawo yaro ɗan ƙarami da za a bashi ₦5 a ce je ka so biskit ko yawwa wani abu ya iya gittawa.
Na'am.
Da haka musulunci wayayyen addini ne, Malam Abubakar, ba wai da kikin addini ba ne wanda za a ce kawai a ba a tukunkuni. A an ba dama.
Kuma shi wannan kallo ba wai abu da zai ta maimaituwa ba yau ka gobe, ma'ana aka yi na farkon nan, daga ba kuma sai ta ci gaba da sa hijabinta da niƙabi.
Yawwa, a la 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 la. Yawwa, ya gani ya gamsu da hijabinta da niƙabinta da safanta da abin za ta sa.
Wala har da niƙabi aka zo taɗi misali.
Eh, babu laifi, babu laifi, babu laifi, babu laifi. Menene a ciki? A'a, to ba magana ba ce?
Eh.
Ai magana ce. Ala ayyati halin wannan babi ne na halal. In ta sa ba ta yi laifi ba, in kun ba ta sa ba hakan ya fi kam. Hakan ya fi.
To a nan kuma za mu yi so mu ji menene mahangan shari'a akan abin da ya shafi naci a wurin taɗi misali. Za ka ga akwai samarin da misali zai zo sau uku a rana, kuma dama ɗabi'atan kullum sai ya zo, akan samu rana.
A wannan ai laifin iyaye ne. A wannan ya wuce hankali malam, ai ya wuce hankali.
To
Ai ko matarka da ka aure ta ba wai wadda kake taɗi ba, ya ce a yini kana da lokacin zama ka hira da ita so uku. To wannan baka da tsari a rayuwarka kenan.
eh,
To yaushe ka je ka nemi ilimi, yaushe ka je ka nemi abinci, yaushe ka ba abubuwa da yawa. A dan dai ka zo gurin taɗi so ɗaya a sati, ka wani abu ne ma'aqul, hankali zai kama a ce duk juma'a ko duk Alhamis, amma a ce yau ya zo da safe, ya zo bayan azahar, ya zo bayan isha'i, to wannan kuma ya wuce hankali. Kuma duk waɗannan su ne ƙofofin da shaiɗan yake iya samu ya shiga ainihin tsakanin wato namiji da mace. Domin idan mace ya zama akwai nisa tsakaninta da namiji, za ga akwai kunya da nauyi. Amma idan ya zama an saba, an saba, sai ta fara jin kamar ma matar shi ce, sai ta dinga jin babu wani shamaki, sai ta saki jiki.
sai ta saki jiki kawai.
Da haka shari'ar musulunci ta baka daman ka kalli ɓangaren jikinta wanda abin da ba zai iya jawo fitina ba ko shaiɗan ya shiga tsakaninku.
Wannan shine magana na ainihin wato jamhurin malamai. Amma dai ainihin 'yan zahiriya suna da wata fatawa wacce take ba wannan ba.
Na'am.
To kuma ba na ganin dacewar mu faɗi fatawar.
A shi wai kamar babul ilmi ko?
Babul ilmi ne, saboda amma ka san zamani ne na fitina, malam.
Eh.
Wani lokaci kakan faɗi abu a matsayin babin ilimi, amana ta ilimi, ka karantar da mutane don ka sauke nauyin ilimi. Wani kuma sai ya zama ƙofar amfani da wannan daman ya je ya saba ma Allah.
Mm.
Saboda ka san akwai bambanci tsakanin karantarwar gidan talabijin da karantarwa ta ainihin zaure na ɗaliban ilimi.
Mm.
Yawwa, da haka duk wanda yake son wata fatawa ba wannan ba, to sai ya je zaure.
Mm.
Amma dai lalle mu fatawanmu shine abin jamhurin malamai suka tafi a kai, cewa mutum ya kalli fuskanta da wuyanta da tafin hannunta da kafarta, duk da akwai wata fatawar wacce ba wannan ba. Wannan sai dai mai ishara.
Mm.
Wallahu alam.
To shi misali akarmakalla, mutum ne yana neman yarinyar misali zai aura. To amma kuma abu bai kankama ba, ba a tabbatar da gaskiyan shin idan ya mata wannan kallon zai ci gaba da kawai kwatsam a ce ya kalla tashin farko koko sai an tabbatar da.
A dama ai wato Malam Abubakar, akwai wasu abubuwa da mu muka sake su wanda iyayenmu ba haka suke ba. Musamman har yanzu da za ka je irin garuruwan Kebbi, Sokoto, wato abin yana bani sha'awa.
Na'am. To.
So da yawa ka ga yarinya ya karama suka yanci an mata miji. Me ake nufi? Su mutum ɗaya ke neman aure. Kawai ka fito neman aure, eh, an tabbatar da gaske kake, da gaske kake, to shikenan zaka je ka bata dama, da an baka dama shikenan ba wani wanda zai ƙara zuwa neman ta.
Ba takara kenan, an rufe ƙofa.
Babu wani takara. Yawwa, eh. To amma mu yanzu kaga idan ka zo irin garuruwan mu, birni Kaduna ko Kano ko Zaria ko Katsina, irin mu garuruwan mu da ake ganin an waye, ko Abuja, sai ga an zo ana gobe ɗaurin aure kuma masu nema mutum uku, mutum huɗu. Wani lokaci ma sai ka ga wani ya biya sadakin gurin babanta, wani ya biya sadaki gurin kakanta, wani ya biya sadaki ta ɓangaren uwa.
To shi me abin nan matsayin shari'a akan yin takara wurin neman aure?
Takara halal ne.
Eh.
Takara ka fito in fito halal ne. Ya halasta liman ya fito neman aure, ladan ya fito neman aure, gwamna ya fito, sarki, kowa ya fito.
Na'am. Gwamna, sarki, kowa da
Wanda aka kayar da shi sai ya haƙura.
sai ya haƙura.
Domin akwai abin da ko da shari'a ta ce an baka daman ka kalli jikin mace, ba wai lokacin da ka ce kana son ta ba, a sai lokacin da aka tabbatar da da gaske kake.
Na'am.
Da gaske kake, ba amma ba wai takarar farko kawai ka ganta a Facebook ko ka ganta a WhatsApp ko kun haɗu a university ko kun shiga mota a tasha ko wani guri kun haɗu shikenan, ko sai a ci ka je ka kalli jikinta ba.
Kenan akan iya daƙile mutum idan aka gano cewa shi abin nan ya mai da kawai zuwa daga ya abin nan ya ce misali ya yi a nan, ya yi a can ya
A ina. Amma ko Malam Abubakar fa duk wannan magana da muke fa muna faɗa ne mai babin shari'a. Amma wa illa yanzu 'yan matan wani irin abu ne ba sa yi?
Eh. To fa.
Sai yarinya ta ɗauki hoto daga ita sai rigar da bai ta kamata ta zauna a tsakar gida ba kuma ta sa a Facebook. To duk lokacin da kake cewa kar a ga wuyanta sai da niqab, to ta riga ta gama tallan wannan abu.
Ƙwarai da gaske. Da kuma irin abin nan wasa'il ittisal nan na bidiyo da sauransu da ake.
Yawwa, bidiyo da wata ma sai ta yi bidiyon jikinta ta tura da makamantan irin waɗannan. Kaga wannan abubuwa ne na musiba. Yanzu ma kila wani in ya je muna tattauna wannan shirin sai ce waɗannan ma 'yan ƙauye ne ba su ma san ina aka ta ba. Amma dai babi na shari'a kullum abu in ya zama ilimi ne ana gaya ma mutane amana ta ilimi. Wallahu alam.
To shi wanda ya zo neman abin nan ya aka ba shi dama ya kalli mace a shari'ance, idan ya ga wani aibi bai yadda da shi ba ko abin bai mai ba, shin shari'a ta yadda ya yaɗa wannan aibin ko shiru ne?
Na'am. Na'am. Ina ai bai kamata baya ciki ai abin da ya kamata, domin wannan aibin da kake ganin shi aibu a gurin ka, gurin wani daraja ne ma.
Eh.
Yanzu aka ga akwai namijin da shi a duniya wato bai son gajeren mace, wani shi kuma a duniya gajera yake so.
To.
Wani bai son doguwa, wani doguwar yake so, wani bai son baka, wani bai son mai kiba.
Mai ƙiba haka.
Da haka abin da ka gani na aibu to kar ka je ka fallasa ta, ka tozarta ta, a'a ka suturta ta, ya zama tsakaninka da ita ne. Saboda mutane sun bambanta.
Tunda
Akwai wani mutumi na gani, Malam Abubakar, abin ya bin mamaki. Shi a duniya babu abin da yake so Allah ya mishi kamar Allah ya bashi sanko.
mata mai sanƙo? Ko shi kaɗai?
A'a, shi karan shi ya zama mai sanko. Da haka har yakan je gurin wanzan ya aske mai tsakiyan kan shi haka, ai mai salkobo taras, a bar mai sauran gashi.
Eh. Daidai a bar sanƙo.
Shi a duniya ba abin da yake so kamar sanko.
Allah. To ko dan ya ji an ce sanƙon nan alama ne na kuɗi ko na ilimi ko
To masu sanko nawa ne talakawa?
Da haka kawai mutane mabambanta ne. Da haka yanzu wata mace idan ta ga namiji da sanko, za a ji a duniya ba ta iya auren shi ba. To kaga wata kuma kila mai sankon take so.
Kuma galibanin ma idan mutum zai yada wani aibi, yakan yada shi ne da uslubin kushe.
Na'am. Yawwa, na kushewa.
To kaga zai zamo kamar kashe kasuwa ne.
Yawwa, to kaga wannan kuma musulunci bai yadda da wannan ba. Allah ya sauke.
To akar makalla, sai abin da ya shafi sadaki. Shin aure, shin me matsayin me ma'anan sadaki a shari'a, me hukuncin shi, menene da me ake yin sadaki, ko kuma akan yi auren haka kawai ba sadaki?
Na'am. Na'am. Mahangan shari'a. Na'am. To al'aslu shine bayan aure sai da sadaki.
Na'am.
Domin shi sadaki wani abu ne wanda Allah ta'ala ya wajabta shi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta shi, ijma'in malaman musulunci sun tabbata cewa aure baya zama aure sai in akwai sadaki. Sai dai wajen ba da sadakin ne malamai suka yi saɓani.
Na'am.
Al'aslu a sadaki shine ya zama kuɗi.
Na'am.
Allah ta'ala yana cewa wa atun nisa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihla da daɗin rai.
Na'am.
Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Idan sun ɗauki wani abu sun ɗauka sun baku da yadda su cikin daɗin ransu, Allah ya ce ku ci hani'an mari'a. Don haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba sadaki muhimmanci. Kamar yadda muka faɗa a wasu shiri da ya gabata, wata mata ta zo gurin manzo Allah ce ya Rasulullahi ina son ka. Annabi ya kalle ta sama da ƙasa sai ya yi shiru. Alaman me?
Akwai magana kenan.
Ba ta yi mishi ba. Tana tsaye. Wani sahabi sai ya fahimci manzo Allah wannan matar ba ta yi mai ba. Sai manzo Allah ya ce, sai ya ce ya Rasulullahi in ba ka son ta ina son ta.
Eh.
Annabi ya ce kana son ta? Ya ce kina son shi? Ta ce eh. Annabi ya ce je ka kawo sadaki. Ya ce ban da ko kwandala.
To.
Annabi ya ce baka da kokobo? Ya ce to aure kun ba kokobo? Ya ce ban da ko kwandala. Annabi ya ce to je ka nemo zobe. Zobe wannan na bakin, ba wai zoben azurfa ba, zobe na bakin ƙarfe, ba na zinare ko na azurfa wani mai daraja ba, abu ne wanda yake bai da wani kima.
Eh, ba na zinare ko na azurfa ba, wani dai abu dai mare ƙima haka.
Ya je ya shafa ya shafa ya shafa, bai da sadaki, bai da zoben.
Bai da zoben. To fa.
Da ƙarshe annabi ya ce to kai ya za a yi? Ya ce to amma baka da wani abu? Ya ce to ina da ƙur'ani. Me ka da ce? Na haddace suratul baqara da Ali Imran. Annabi ya ce to na auren maka ita suratul baqara sadakinta, Ali Imran kuma ka karantar da ita a matsayin haƙƙinta na aure.
Na'am.
So za mu zo magana akan
Gwargwadon sadaki.
gwargwadon sadaki kuma da me ake sadaki. Amma dai a nan ina so in nuna maka muhimmancin sadaki, tunda kaga annabi bai ɗaura auren ba sai da ya tabbatar da ainihin an ba da sadaki.
Na'am.
To sai dai abin da ne ishara akai, al'aslu fi sadaq an yakuna malan.
Na'am.
Al'aslu a sadaki shine ya zama kuɗi ne, cash.
Na'am.
Kuɗin nan kuma kuɗin da kuke amfani da shi, mu 'yan Najeriya muna amfani da naira, 'yan Ghana, 'yan
Ma'ana ba za a bata dala ba kenan?
a'a za ya halasta ba da naira da dala, ai duk kuɗi ne.
Eh. Eh.
Amma dai al'aslu mu 'yan Najeriya mu ba da naira, 'yan Nijar, 'yan Faransa su ba da saifa.
To za mu zo akan abin da ya shafi anwa, nau'i nau'i na sadaki, amma yanzu muna so malam ya mana bayanin shin menene ma sadakin?
Abinda malamai suke cewa ai shi sadaki mu'awada ne, wato wani abu ne kake bayarwa a madadin daɗin da ka ji.
Eh.
Ka gane ko?
Eh, ma'ana abu ne muƙabil wanda za ka ba da sakamakon.
Muƙabil ne, ka ba da kuɗinka kai kuma an baka, ta baka jikinta.
Na'am.
Muƙabil ne, wannan kuɗin da ka ba da shine ya halasta maka ka taɓa ta ka ji daɗi da ita. Wannan shi ake ce ma ainihin sadaki. Kuma sadaki abu ne wanda yake izza ne ga mace, daraja ne ga mace, kuma girmama ta ne.
Na'am.
Idan ya zama mace sai an biya sadaki za a aure ta,
Na'am.
to kaga an nuna tana da kima. Madadin a ce kawai haka nan za a ganta akan titi a ɗauke ta ko a ci gadonta ko a tsince ta, wannan yana nuna cewa an wulaƙanta mace. Amma musulunci ya kimanta da mace, ya darashta ta, ya shar'anta a bata sadaki.
Ma'ana kuma sadakin ita ne ake ba koko iyaye ne ake ba, ko ya abin yake?
Sadaki a sadaki na mace ne, domin Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla.
Nasu ne, haƙƙinsu ne.
Haƙƙi sadaki na mata ne, yawwa, kuma budurwa ce ko bazawara.
Na'am. To malam, abin nan al'umma mu an kasance zaka ga an yi auren ma bata mace ma bata san adadin sadakin ba, bata ga kuɗin ba, kawai dai an dai aure.
Sadakin ba ta ma ga kuɗin ba. E, idan ubanta ne Mahaifinta ya halasta a bashi sadaki ya ci, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa anta wa maluka li abik.
Idan uba ne.
Ubanta ba.
To ita uwa fa kenan? Ita ba za ta shigo nan ba tunda ba nasi a kan shi.
Uwa ma tana iya shiga idan uba baya nan, saboda shi al'aslu shine ar-rajulu shine yake tsaye akan gidan shi.
Eh.
Amma da a ce uwar ta rasu, uban ya rasu, sai uwa, ai uwa ma ta fi uba haƙƙi. Amma sai da irin wannan babi na al'amarin aure kullum maza ake gabatarwa.
Na'am.
Yawwa, da haka shi uba yana da daman ya anshi sadaki. Kuma Malam Abubakar, nawa ne sadakin? Nawa uban yake kashewa?
E, shi in aka ce haƙƙi ba a
Eh, haƙƙi a tutun da nassi ya zo, Annabi ya ce kai da abin da ka mallaka na mahaifinka ne, ai baka da abin cewa kuma.
eh.
Da haka ita yarinya da za a zo a ɗora mata aure a biya yanke sadaki 100,000 ko miliyan 1 ko ma nawa ne, ba ta ga sadakin ba. Ina sadaki na babanki ya ansa, ba ta da abin dama. Sannan kuma iyayen sun anshi sadakin, me suke?
Ana narkar da shi cikin ƙwarai da gaske.
Bai yin komai ma. Da wani sadakin bai wuce sai mata gado da katifa ba. To abu nawa iyaye suke su yi gado, su yi katifa, su yi kujeru, wani ya sai firiji, wani ya sai abubuwa ga sunan barkatai. Amma dai al'aslu sadaki haƙƙi ne na mata.
Haƙƙi ne na To shin shari'a akwai wasu sunaye ne da take kiran sadaki ko sadaki ne kawai?
La la la, a larabci ana ce mishi sadaki.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya kira shi wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Ana ce mishi farida. Allah yana cewa la junaha alaikum in talaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida.
Na'am. Farid. Na'am.
Ya zo a cikin hadisi al-mahar, ya zo al-ajr, duk waɗannan ana ce mishi sunan sadaki.
Na'am.
Sai dai mu Allah ya taimake mu a ƙasar Hausa, ni dai ban san wani suna da ake ce ma sadaki ba banda sadaki. Shi dai ake ce mai.
Ba a kiran shi kyauta ko sadaka ko wani abu.
A'a, ba a ce mai kyauta ba, a ce mai sadaka ba, a ce mu dai a gidan al'adar Bahaushe, gwargwadon ilimin abin da Allah ya san da ni na shari'a da na zamantakewa tsakanin al'ummar mu, abin da na san ana kiran shi shine sadaki.
A Hausa kawai sadaki.
Amma a larabci yana da sunaye fiye da ɗaya: as-sadaku, al-maharu, al-farida, al-ajru, gashi nan dai sunaye daban-daban.
Alfarida. To malam akar makalla, so da yawa mutum kafin ya aure ko kuma a lokacin da aka aure ya kusa, akwai wasu hidima da za ka ga ainihin saurayi na yi ma budurwa ko yana ma gidansu haka da sauransu. Duka wannan ana sa shi cikin sadaki ko wani abu ne daban shi wannan?
Wallahi malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce wa atu nisa sadaqati na nihla, suka ce kayan aure, kayan lefi.
Hadda kayan aure duk zai shigo ciki.
Ya hadda kayan aure, eh, amma ya danganci daga urfin mutane.
To.
Yanzu kaga mu a urfin mu sadaki daban, kayan aure daban.
Na'am.
Amma in gajin ƙasashen Larabawa, ai gaba ɗaya yana cikin sadaki. Domin ba ma zai yi kai biya sadaki kawai ba, ba kai waɗannan kayayyakin ba.
Ma'ana da za a samu matsala za a dawo mai da har duka wannan kayan lefe da sauransu.
Yawwa, ehe. Yanzu misali, yanzu kaga mu malam Bahaushe in zai aure, ai wani lokaci in ka biya sadaki kai mata sutura, sai mene a kanka? Babu. Amma Larabawa ba haka suke ba. Idan za ka auri mace, Malam Abubakar, bayan ka biya sadaki, kai mata kayan aure, kai za ka yi mata gado, kai mata katifa, kai mata kujeru, kayayyakin ɗaki, duk wannan tarkacen da uwa da uba suke yi a ƙasashen Larabawa, kai za ka yi abinka.
Na'am. Na'am.
Kuma in babu su babu auren. To da haka a gurinsu idan da za a samu matsala a ce za a dawo da kaya, har wannan za a dawo da shi.
Na'am.
Amma mu urfinmu sadaki daban, kayan aure daban.
To akar makalla, komai na da hukuncin shi a shari'a.
Na'am.
Akwai hukunce-hukunce na shari'a, akwai wajibi, akwai mustahabbi, akwai da sauransu.
Na'am.
To shi sadaki cikin wani yanki zai faɗo?
Shi sadaki wajibi ne.
Na'am, wajibi.
Domin Allah ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Ko umarni ne, wal amru yaqtadi al wujub.
Umarni ne daga.
Haka malaman usul suka ce duk lokacin da Qur'ani ya ce ayi kaza ko hadisi ya ce ayi kaza, to ana nuna maka wannan abin wajibi ne, sai dai idan wani abu sarifi ya zo ya kautar da shi.
Na'am.
Amma al'aslu shine in Allah ya ce ku yi, to wannan abin wajibi ne.
Na'am.
Da haka shi sadaki wajibi ne, dole ne sai an yi shi, kuma dole ne sai an ba da shi. Idan da zai aure,
Ma'ana da za a yi aure ba sadaki, wannan auren gurgun aure ne.
ba wai gurgu ba ne, matacce ne ba.
Eh.
Sai dai ya halasta a yi aure ba a ba da sadaki ba. Akwai bambanci an yi aure ba sadaki da an yi aure ba a ba da sadaki ba.
Na'am.
Idan na ce an yi aure ba sadaki, shine kwata-kwata babu shi, ba maganarsa.
To.
An yi aure ba a ba da sadaki ba, akwai sadaki, an yi maganar shi, amma ba a ba da kuɗin ba. Ƙila sai nan gaba, sai baɗi, ko sai ƙarshen wata, ko sai kaka, sai damuna ta faɗi, da makamantan irin wannan.
To akar makalla, sai abin da ya shafi Abubuwan da akan iya yin sadaki da su.
Na'am.
Kamar yadda ka ɗan ishara cikin magananka, amma akan wannan gaba muna so ka ɗan ƙara wasu a da me da me ya kamata a yi sadaki, akan da me shari'a ta yadda a ba da sadaki da kaza ko kaza ko kaza.
Na'am. To na fahimci tambayar ka. Al'aslu shine yin sadaki da kuɗi. In na ce kuɗi, naira, dala, riyal, saifa, duk waɗannan kuɗi ne.
Na'am.
Ko kuma kayan kuɗi.
Na'am.
Gida, mota, ka gane?
Mota. Eh.
Injin, firij, makamantan wannan duk ya halasta.
To aka misali irin mutum bai da kuɗin, bai da mota da abin nan da sauransu, ya halatta ya ba da wani abu mai ma'ana?
E, kwaran gaske. Yanzu ya halasta ka zo ɗaurin aure a ce nawa sadaki, kuɗi, ce babu kuɗi.
Gashi kuma ƙwararren tela ne misali.
Zai ce to zan koya miki ɗinki.
To.
Zan koya miki ɗinki a matsayin sadaki. Duk wannan ijtihadi na malami.
Ko kuma maƙeri ne misali.
Ko zan koya miki physics, zan koya miki English da math.
Eh.
Domin ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da wani da ainihin wato Qur'ani. Duk da Qur'ani shine ashraful ulum, babu wani ilimi da ya kai ilimin Qur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai, amma dai abu ne ma'ana ne da.
Ma'ana ne, ai ma'ana ne. Annabi ya ce sadakinki akwai da ke suratul Baqara, suratul Ali Imran kuma haƙƙinki na zaman aure. Don haka ya halasta ya aure a wannan, duk da dai saɓani ne na malamai. Kaga kamar mazhabin Malikiya su sun tafi sai da kuɗi. Kuɗin ma ba kowane kuɗi ba, sai ya kai ainihin wato rubu'u dinar. Wannan shine mazhabin Malikiya. Amma wannan fahimta na Malikiya ijtihadi ne, kuma la ijtihadi ma'an nas ba.
Eh. Malam, kamar ya shigo bayanin gwargwadon sadaki kenan.
Yawwa, gwargwadon sadakin kenan.
To a nan sai mu ce malam, to shi sadaki yana da wani haddi ne a sama, a ce a haddin shi a sama kar ya wuce kaza.
Kar ya wuce kaza? A'a, ai duk malaman duniya babu wanda ya ce sadaki yana da haddi a sama, sai dai sun yi tsawa game da israfi.
Eh. Na'am.
Ya halasta mutum ya zo a ce nawa ne sadaki, ya ce jirgin sama.
Na'am.
To amma jirgin sama, waye zai ba da jirgin sama? Akan duba waye zai aurar, waye zai aura.
Zai shigo babu mughalat fil mahr.
Yawwa, ka gane ko? Amma al'aslu halal ne. Nawa ne sadakinta? Biliyan 1, miliyan 100, miliyan 70. Ya halasta, amma dai shari'ar musulunci ta kyamaci haka. Sa'annan yanzu malam, yanzu ni na san wani abokina Balarabe ne, ya yi aure.
To.
Muka je walima, bayan an gama walima sai muke tattaunawa da shi yanayin aure da shi, sai nake tambayan shi nawa ya kashe.
Na'am.
Ya ce wallahi shi alhamdulillah gaskiya ya samu sauƙi sosai, ya samu masu addini da fahimta. Abin da ya kashe sadaki, abin da ya kashe a auren shi riyal 150,000. Riyal 150,000 yanzu maganar da ake yi, Malam Abubakar, ya kai miliyan 12 na Najeriya.
Miliyan 12. Shi ya samu masu addini ne.
Shi wannan masu addini ne, masu tsoron Allah ya samu, masu sauƙi, talakawa.
Eh.
Amma abin da ya kashe kwatankwacin kuɗin Najeriya naira miliyan 12, yanzu da riyal ya tsada kenan. Amma a wancan lokacin da riyal bai wuce naira 40 ba, miliyan 6, miliyan 7. So kaga ashe shi aure kakan duba ina kake da kuma wa zai auren, kuma wa za a aura.
To, masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ga malam ya koro bayanai, to amma dai a wannan gaba za mu tsaya, za mu je hutun rabin lokaci. Malam zai ci gaba idan mun dawo da abin da ya saura a cikin bayanan da ya koro na maganan sadaki.